Dattijon malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ja kunnen gwamnati game da wutar zanga-zanga wacce ta fara ruruwa daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya. Lamarin zanga-zanga a ƙasarmu Najeriya wanda ya faro kamar wasa ya wayi gari ya zama lamari mafi muni, mafi ban tsoro a wannan ƙasa. A da al'ummar ƙasa sun zaci cewa zanga-zangar ta taƙaitu ne akan rigimar SARS, sai dai abin ya canza zani. Daga bisani rigimar ta juye, ta tashi daga lamarin SARS ta koma ƙabilanci tsakanin kudu da arewa, a inda 'yan kudu suke ƙone-ƙone. Har ma labari ya zo mana cewa a cikin ƙasar Jos an samu waɗanda suka ƙona masallatai na musulmai. A nan Kano ma labarai suna fitowa an samu fitintunu tsakanin Hausawa da Inyamurai a kasuwar Sabon Gari. Wannan musiba musiba ce mai girma. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam ya nuna mana hatsarin yaƙi. Manzon Allah ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi fatan haɗuwa da abokan gaba. Amma idan ya ce wasalullah al'afiya, ku roƙi Allah ya ba ku zaman lafiya. Amma in ƙaddara ta kawo yaƙin, fitinar ta zo, manzon Allah ya ce to ku dogara ga Allah, ku dawwama, ku tsaya, ku dage, ku kare kanku, ku kare addinin ku. Wannan hadisi ya nuna mana cewa fitina ba abar so ba ce, yaƙi ba abin ƙauna ba ne ba. To amma abin takaici, wasu daga cikin 'yan ƙasa, musamman waɗanda ƙiyayyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta musu kane-kane a zuciya, dama dama suke jira, suna ta Allah Allah ya sa wannan faɗan wutar ta ruru sama da haka. Mu kuma ba ma fatan haka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya kaɗe mana wannan fitina, domin idan wannan yaƙi ya faru kamar yadda ake cewa ana so ya faru, babu shakka ba a san irin mummuna ɗa mara ido wanda hakan zai haifar ba, ba a san adadin dubban al'ummar Najeriya da za a kashe ba tsakanin Kirista da Musulmi. Ya ishe mu tashin hankali abin da muka ga ya faru a rikicin Boko Haram, yanda hakan ya kai ga halarta al'auran mata, aka riƙa yi wa mata fyaɗe, a wa 'yan mata, a wa zaurawa, a yi wa matan aure, a kashe yara ƙanana. Waye zai so haka? Muna roƙon Allah mu dai Allah ya kare mana ƙasarmu. Mu saurari hirar da BBC ta yi da babban malami Sheikh Dahiru Uthman Bauchi, domin bayanin sa yana da muhimmanci ƙwarai ga gwamnati da sauran 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya. Malam bismillah, Allah ya yi jagora.
Wannan abun da ya tashi da ake kiran zanga-zanga, wato muna jawo hankalin gwamnati da lura da hakkin mutanen ƙasa da take mallaka. Muna fatan ta samu masu ba ta shawaran gaskiya kuma ta karɓa, amma a bar abun ya tafi haka ba zai mana kyau ba. Lallai gwamnati ta dubi hakkin mutane, ta tsaya ta biya musu bukatunsu da take iya biyawa. Su kuma mutanen ƙasa masu yin zanga-zanga muna kiransu su bar zanga-zanga, duk abin da suke nema ya samu ko abin da suke nema kar ya faru din. In ana zanga-zanga to komai zai lalace, sai a rasa ma abin da aka rena din ma na zaman lafiya sai a rasa shi.
Akar makalau, takamaimai me kake so ka ga ita gwamnati ta yi? Tun farko ta ce ta amsa bukatun masu zanga-zangan nan, amma kuma sun ci gaba da fita kan titina, har kuma a wasu wurare da dama an ga abin ya rikide ya zama tarzoma.
Kafin zan gaya gwamnati zai yi, tana da kunne, tana da ido. Kunnen ta yana ji mata abin da mutanen ƙasa suke faɗa, idonta yana kallon abin da mutane suke damuwa da shi na matsin rayuwa da rashin abinci da rashin aiki da rashin kiyaye rayukan mutane da rashin zaman lafiya, duk abin da kuma dole ne ta kiyaye. Sannan su kuma masu zanga-zanga muna kiransu su janye zanga-zangar su a daidaita saboda a biya musu buƙatar da ake iya za a biya. Abin da ake renawa din ma na zaman lafiya, in ba tashi hankali ya zo shi ma za a rasa shi. Saboda haka muke jawo hankali a daina yin zanga-zanga, a daidaita da gwamnati. Muna kiran gwamnatin kuma ta sasanta da mutane, kuma sasantawa ta zaman lafiya ba ta sa ƙarfi ba, domin ba a kashe wuta da wuta, da ruwa ake kashe wuta. Da yake masu zanga-zanga ma waɗansu suna ɗaukan makami, gwamnati kuma in ta ɗauki makami kaga ba a kashe wuta da wuta kenan.